Kamar yadda kuka gani saman wannan bidiyo, wajen remorque uku ne aka kama da wasu kayayyaki a ƙasar Burkina. Kayayyakin sun hito daga ƙasar Cote d'Ivoire, wata region da ake ce ma Korogo, wanda a Cote d'Ivoire sun san Korogo, can ne take wajen kusan su iyaka da Burkina nan. Abinda an ka kama, an kama wajen moto, irin manyan motoci wannan masu ƙarhi, moto 900, tare da wannan moto na wanda muke ce ma agwagwa da buje, wajen ɗa 160, su ne ake ce ma tricycle. Wajen ɗa 160 aka kama tare da wasu kayayyaki. To shine aka ce tun 7 ga watan Avril, watan da ya wuce na Avril, tun 7 gare shi, yau watan da muke na watan Mai ke na watan 5, yana da kwana 20, ina ganin da huɗu ne ko? Yana da kwana 24. Kenan in kuka diba kusan wata 2, aka ce ba wani ɗan kasuwa da ya zaka ya nuna cewa wannan kayan nashi ne. Shi yasa wannan kaya aka hito aka bayyanar da su, kaya ne wanda suka hito daga ƙasar Cote d'Ivoire, wanda aka yi finansan su a ba 'yan ta'adda. Wani zai ce, to kai Shakwata, ina ruwanka da abin da ya shahi Burkina? Na farko, ƙasar Burkina da ƙasar Mali da ƙasar Niger muna da cikin conjoint ɗin AES, kina kamar ƙasa guda ce. Ko da ba mu da wannan dangantaka na zama ƙasashe uku na Liptako Gourma. To, akwai abin da ake ce ma, idan kana da gona, mai gona nan naka gonar shi take fama da matsaloli, ana zuwa ana sa bisashe suna ɓanna, mai gona aka tadda wannan gona, to ka san da gonar ka za a. To wannan duk abubuwan da kuka ga ana kai ma Burkina hare-hare, ana so a ai ma Ibrahim Traoré kudeta, da a samu a tarwatsa ƙasar Burkina, ba Burkina ake hange ba, Mali da Nijar ake hange. Saboda wannan ƙasashe da kuka gani, idan aka tarwatsa ƙasar Burkina, to Mali ba wuya a tarwatsa ta, Nijar ba wuya a tarwatsa ta. To wannan shine duk abin da ya shahi idanu aka ce, duk abin da ya shahi hanci, filito, idanuwa ruwa suke yi. Ƙasar Burkina, samun zaman lahiyar ƙasar Burkina, samun ƙasar lahiyar Nijar ne. Samun lahiya ƙasar Burkina, samun lahiyar ƙasar Mali ne. Ko ga banza, muna da Confédération de AES. Sannan duk wani abubuwan da kuka ga ana kan hare-hare a ƙasar Burkina, ku ga an kai hari nan, an kai hari nan, ana tarwatsawa, bai kai ga ana son a ga an dawo ne an mai da hannu agogo baya. Menene an mai da hannu agogo baya? A ga an tarwatsa ƙasar Nijar. Duk inda ƙasashen da ƙasar Faransa ta yi reno, ta yi ma mulkin mallaka, babu inda ƙasar Faransa ta ji zahi na rabuwa da wata ƙasa mai mahimmanci kamar ƙasar Nijar. Saboda mi? Saboda duk inda ƙasar Faransa ta yi reno, za ka ishe ma suna da hanyar jirgin ƙasa. Suna da wasu abubuwa wanda Faransa suka samu ɗan unhwani, Nijar ko hanyar jirgin ƙasa babu. Don haka duk arzikin da ƙasar Faransa ta yi ta canyewa, ta canye mana uranium ɗinmu, ta canye mana zinariyanmu, ta canye mana ƙarhe, ta canye mana abubuwanmu da dama na ƙasar Nijar. An mai da Nijar ita ce a ƙasar duniya, ƙasar ta fi kowa talauci a duniya. Aka hana ma Nijar ta aje zinariya a cikin ƙasarta. Aka hana ma Nijar ta yi unhwani da uranium ɗin ƙasarta. Aka hana ma Nijar ta yi unhwani da duk wani abu wanda zai ka ci gaba a cikin ƙasar Nijar. Wanda wannan aikin Faransa ne. Don haka, hitan Nijar daga ƙasar Faransa babban ƙalubale ne, wanda ƙasar Faransa da ita ce a cikin duniya ƙasa ta biyar wajen économie. Yanzu ƙasan Faransa ta komo ƙasa ta 11 a duniya wajen harkar économie. Kuma muna tahi sai ta komo le dernier cikin ƙasashen Europe, insha Allah. Hitar wannan ƙasashe namu na AES da muka yi daga cikin harkar ta France. Faransa ta yi hasarar kuɗaɗai masu tari yawa. Akwai majiyar da ta ce wajen 165 miliyar d'euro wanda ƙasar Faransa ta yi hasara hitatta daga Mali da Burkina da ƙasar Nijar. Kai, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare muna kai, Allah ya tsare muna ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a cikin wannan ƙasashe namu. 'Yan Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu baki ɗaya, malumma mu masu yi mana addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar mu ta Nijar ta zamna lafiya, domin ƙasashen mu na Afirka su zamna lafiya. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tsare muna ku, Allah ya ɗaga darajar Nijar, FDS ɗinmu. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare hukuma da duk wani ma'aikaci na Nijar da CNSP baki ɗaya. Allah ya kare ku, Allah ya kare mu duka baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kai ɗan Nijar ne, kuma kana kishin ɗan Nijar, kuma ka san cewa maganar da muke gaskiya ne, akwai tsadar sadarwa, mega yayi tsada, appel yayi tsada, réseau bai da inganci. To dan Allah ka yaɗa mana wagga bidiyon kuma ka shurare ta tun farko har ƙarshe. Assalamu alaikum la famille, la famille, da Allah ku yaɗa min wannan bidiyon. Ku taya ni da yaɗa wanga bidiyon, muna son wanga bidiyon ta shiga ko ina a Niger. Tun daga birni har karkara. Ko mun karamcin ƙauye, muna son wanga bidiyon ta isa ga al'umma wannan ƙauyen. Tun daga birni har karkara. Jama'a, incin mu ne muke nema game da magana ta tsadar sadarwa. Inda yau kusan watanni muke ta wannan maganar, alhamdulillah, masha Allah. Dubaru da shawarwarin da mutane suke bamu muna amfani da su. Wanga gamin shine mun samu laccizawa wanda suka bamu shawara, suka nuna mana cewa abu na farko yanzu kuma wanda ya kamata a yi cikin wata mai kamawa shine mu zaɓi ranar 15 a watan Juin. Abin da za a yi abu ne wanda zai unhwani ƙasanmu mu daure, kuma za mu ci riba shi, za mu ci unhwanin shi. Ƙarƙashin ƙungiyarmu mai fafatakal cewa a kama al'ummar Nijar sauƙi game da maganar sadarwa, wadda kuka sani, Comité national de la lutte contre la cherté et la mauvaise qualité de l'internet au Niger. Mun zaɓi ranar 15 inda muke kira ga 'yan Nijar gaba ɗaya tun ƙarfe 6 kowane ɗan ƙasar Nijar ya kashe wayar shi sai ƙarfe 6 na maraice. Tun ƙarfe 6 kowane ɗan Nijar ya kashe wayar shi sai ƙarfe 6 na maraice. Jama'a, unhwanin da za mu ci shine kuɗaɗen mu, aljihun mu zai hutawa. Sa'an nan mi za mu tabbatar da incin mu. Abin da ya sa muke son mutane su kashe wayansu shine, wato idan muka ce a kashe wayoyi, akwai waɗanda su abin bai dame su ba saboda sun yi ƙarfin abin. To waɗanda abin ya dama su ne ake yawan kira, su ake kira ku zo ku yi aiki, ku zo ku yi kaza. To zuciya za mu yi, sai mu kashe waya, saboda akwai wanda shi a zai ga cewa to saboda ni ba ruwan shi, zai sa kuɗi, kuɗin su ishe shi, bai ganin tsadan mega, bai ganin rashin ingancin réseau. Wani bi ma kilan iya yi utilising wifi ko Starlink, kuɗin iya sa su ne saboda ya kira wane, shi ya ɗauko min kaza, min kaza. Amma idan ya ji ka kashe wayarka ya kira ka, kari na gaba ko da mun ce ba kashe wayoyi, ba ya sa kuɗin shi ba, saboda ya san cewa wannan ranar ko da ya sa kuɗin ba ya kira wanda yake so ya samu ba, saboda wannan da yake kira kashe wayar shi yake yi saboda neman inci shi. Da haka muna kira ga al'ummar Nijar, 15 ga watan Juin, le 15 juin, kowane ɗan ƙasar Nijar ya kashe wayar shi tun ƙarfe 6 sai ƙarfe 6 na maraice mu kunna wayoyinmu. Incin mu ne muke son mu tabbatar game da maganar sadarwa tsakaninmu da kamfanonin sadarwa na Nijar, da cewa Airtel, Zamani Telecom, Moov, magana muka yi ta tsada, da kada wani ya zo mana soki burutsu cewa dan me mu sa kamfaninmu na gida ba. Mun auna, mun tankaɗa, mun tantance, ƙungiyar mu tana tafiya akan wanda kamfanin da ya tsada. Da haka muka sa wa'annan kamfaninnika a gaba. Notre comité s'appelle Comité de la lutte contre la cherté de l'Internet au Niger. Don haka muna kira ga duk wani ɗan ƙasar Niger ya yi ƙoƙarin yaɗa mana wanga bidiyon, so muke saƙon ya shiga kowane lungu, kowane saƙo na ƙasar mu ta Niger don tabbatar da inci. La famille, naku ne da kullum Peace Ambassador. Ɗan ku mai son zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tamgak Wangari, idan na faɗi sunan da kyau. Wannan shine sabon mota nan da kuke gani ta yaƙi.
Ta sojawan Nijar. Abun daɗin anan shine na cewa wannan abun da kuke gani aiki ne na Nijar 100%. Sojawanmu ne, engineer kinmu na sojawanmu na Nijar suka yi wannan aikin, suka tuna, suka yi design kinta, aka kirkiro ta a cikin masana'o'i na Nijar 100% da kuɗinmu na Nijar, ba da tallafawa wata ƙasa ba. Wannan cikin samun incin kai ne na komi da Nijar ta rantse sai ta yi shi. Mun gani yadda hukumar mu ta Nijar take matuƙar ƙoƙari don ya zamanto harkan kasuwanci da harkan ma'adani na Nijar, Nijar ce take ɗaukan ƙararin kanta, Nijar ce take tafiya da harkanta don ya amfani Nijar, don ya amfani 'yan Nijar. Yanzu gashi nan mun gani wurin sana'a. Wannan sana'a ne ake. Nijar muna da ƙarahuna, idan kuna tune an buɗe masana'o'i na buɗe ƙarahuna. Nijar gashi nan da cikin garinmu ne muka hiddo wannan abun da kayan aiki na Nijar. Wallahi abun alfahari ne a ce yau sojawanmu suna kirkira kayan tsaron ƙasa da kayan yaƙi namu na kanmu na ƙasanmu. Mu jinjina ma General Tchiani, mu jinjina ma ministan tsaron ƙasa General Salifu Mundi, mu jinjina ma ministan tsaron cikin gida General Tumba, mu jinjina ma chef d'état major namu General Salo Barmi, mu jinjina ma chef d'état major particulier na Baba Tchiani, Colonel Ibro, mu jinjina ma chef d'état major na armée de l'air, mu jinjina ma chef d'état major, mu jinjina ma haut commandant na garde nationale, mu jinjina ma duka gendarme kinmu da police kinmu da duka porter kinmu namu na Niger. Fi sabilillah, ƙoƙari ga sunan suna yi. Masu cewa babu tsaro a cikin duka Niger, haka nan ne, amma kuma ga ƙoƙari na ana yi wanda in an zo wani lokaci sai an zama cikin Niger kin duka wurin da ake tunanin babu tsaro, tare da haɗin kan 'yan ƙasa sai mun kawo shi, sai ya zamanto ƙasar mu ta gyaru. Duka ilimin siyasa yake cewa ƙasa mai sojawa na kanta wanda zata sa tsaro a cikin ƙasarta kuma da arzikin da take da, to wallahi nan ne ci gaba, nan ne tafiya. Yanzu ga munan Niger, ga munan AES, ana neman a tsare duka wayannan ƙasashen, a kawo zaman lafiya, kuma arziki muna da shi wanda zamu bunƙasa arzikinmu, mu tashi da ƙasashenmu, mu zama cikin ƙasashe masu kyau. Akwai ilimi, akwai kula da ɗan adam wurin karatu, wurin lafiya, akwai hanyoyi masu kyau, akwai sauƙi na sayan kayayyakin gini don mu hita da ginin lakan nan mu koma muna gini masu kyau na ƙasa, a samu technology wanda za ta tallafa ma ci gaban 'yan kasuwa, a gyara ƙasa. Amma duka wannan ba zai zo ba ba tare da tsaro ba, kuma ba tare da adalci wanda kullum muke kiran a sa shari'a a cikin ƙasarmu. Jinjina ga hukumar CNSP, jinjina ga sojawa namu na Niger, jinjina ga wannan ƙoƙari na hiddo Tamgar Wangarin nan da aka yi. Kuma insha Allah, kamar yadda CNSP suka ce, c'est juste le début, yanzu ne aka fara, wai wannan ba shine za a tsaya ba, yanzu ne aka fara ci gaba mai kyau, yanzu ne ya zo, ba shekara kusan 35 ba da 'yan siyasa suka yi mana, ko wasu da suke kiransu 'yan kasuwa, banda ɓata ƙasa da ɓata rayuwa da handaman kuɗi da kawo bambanci, shine kawai 'yan siyasa suka kawo mana. Ba mu bukatan ta, ba mu bukatan masu yin ta, ita siyasan da demokarasi. Soja wannan namu mun yarda da su, kuma zan mu kama musu duka wani gurbi wanda yake bukatan gyara, muna tare da su insha Allah dan a gyara. Kuma in lokacin critique yayi, muna yi ne dan a gyara, wai ba dan wani abu ba. Kenan dai kam alhamdulillah, wannan abu ne na alfahari ga sojawan Niger, ga Niger, ga mu talakawan Niger wanda muke yadawa a duka duniya su gani alfaharin ƙasanmu. Gashi nan yanzu mun fara cin amfanin shi. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.